Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau 21 ga watan Mayu sashen Hausa na RFI ke bikin cika shekaru 18 da fara watsa shirye-shiryensa. Shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu zai gana da Trump a fadar White House don shawo kansa wajen ƙulla yarjejeniyar kasuwanci. Hukumomin Faransa sun ƙaddamar da wani samame don ƙwace ƙananan wayoyin hannu a hannun fursunoni. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau sashen Hausa na Radio France International ke bikin cika shekaru 18 da fara yaɗa shirye-shiryensa ga masu saurare, wanda baya ga rediyo ya faɗaɗa har kafofin sada zumunta. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
A rana irin ta yau 21 ga watan Mayun shekarar 2007 sashen Hausa na RFI ya fara gabatar da shirye-shiryensu ga ɗimbin masu saurare a faɗin duniya. Ko ya tafiyar ta fara? Bashir Ibrahim Idris shine babban editan sashen Hausa na RFI, ga abin da ya shaida mana.
To maganar gaskiya, a cikin shekarun nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun da aka fara yada shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007 da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Kaga yadda shirin ko kuma ayyukan suka bunƙasa, yau ga 'yan jaridu kusan 20, masu taimakawa ɓangaren injiniyoyi guda uku, banda shugaban sashen da sauran ma'aikata kuma daban-daban, a nuna cewa an samu karuwa.
Daga cikin masu sauraro da kuma sharhi kan lamuran yau da kullum ta wannan kafa, Farfesa Umar Pate, shugaban jami'ar Kashere a jihar Gomban Najeriya, ya yi tsokaci kamar haka.
Akwai abu uku ko huɗu da ya kamata a lura da ya sa Radio France International ta ci gaba. Akwai gaskiya a cikin abin da suke yi. Na biyu, akwai kwarewar aiki. To idan ka lura a Radio France International suna wannan ƙoƙarin, za ka ga ana nuna kwarewa, sannan kuma ana bin ƙa'idoji irin na aikin jarida. Na uku, za ka ga suna ƙoƙari idan abu ya faru ko ina ne a Najeriya nan ko a Niger ko a Ghana, sukan yi ƙoƙari su yi magana da su waɗanda abun ya shafe su.
Sashen Hausa na RFI kafa ce da ke tantance sahihan labaru da shirye-shirye da ke zuwa gare ku ba tare da rudani ba. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin Najeriya ta ce za ta sayar da rukunin gidaje 753 da aka kwato daga hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da ke birnin Abuja. Ministan kula da harkokin gidaje na ƙasar Ahmad Dangiwa ne ya sanar da hakan a lokacin da yake karɓar takardun mallakar gidajen daga hannun hukumar EFCC. Ministan ya yaba wa EFCC saboda yadda take aiki tuƙuru wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. 'Yan kasuwa a garin Tawa da ke jamhuriyar Nijar sun gudanar da zanga-zangar nuna damuwa game da yadda jami'an kwastam da sauran jami'an tsaro ke musguna musu. Ita dai wannan matsala ba wai ta tsaya ne a jihar Tawa kawai ba, domin kuwa hatta a sauran sassan ƙasar 'yan kasuwa na kokawa game da hakan. Ga dai abin da Alhaji Aminu Waje, shugaban 'yan kasuwan Agadas, ke cewa dangane da wannan matsala.
An zo an baka quittance, ka ce da wannan quittance, ka je gidan bani duwan an maka fasa ba, ka zo ka aza kayanka ga mota, sun tun daga mai duk su wuce wannan hanyoyin sai sun ji Agadas, sai a kare wannan kaya a ce maka awon kuɗi. Kuma mu sandika da muke aikin sandika, mu shiga sandika ba don mu kare furoda. Mu mun shiga sandika saboda mu kare wanda ya kamata ƙasa. Mu 'yan kasuwa muna da kishi, mu taimaka mu ƙasar mu, mu sa kuɗi cikin ƙasar mu don saboda ƙasar mu ta bunƙasa, mu ma mu yi wasu ƙasashe. Ba mu tara ba, mu wuce wasu ƙasashe muke so. Amma ya kamata in aka yi laifi, tunda an san laifi ne aka yi, bai kamata ba wannan a zo a bugi a sa mutum, a sa sanda a bugi mutum guda shi. Ya kamata shi duwanakin da ya wannan abu, tunda ba gaskiya ba ce auna, ya kamata gwamnati ya buga mai sanda, tunda shi ya karanta article, ya san wani abu article, kuma shi ya san dokoki, kuma shi ya san da laifin ka'ida wanda ya taka doka ga hukuncin da ya kamata a mishi. Da wannan matsala ya kamata a diba musu ta. Muna son duk ɗan kasuwa da auna kayan shi, mota an kata zuwan ta shiga gidan idon an yarda ta wuce, ya kamata wannan ɗan kasuwa in ya sai da kayan shi a bashi dama ya da kayan shi cikin kawai jihar da yake ciki da sai kayan shi.
Alhaji Aminu Waje, shugaban 'yan kasuwar garin Agadas kenan.